Taron malamin addinin Musulunci Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya tsokaci game da matakin da hukumar sojojin ruwan Najeriya ta ɗauka na korar Seaman Abbas, mijin Husaina Ilyasu. Malam ya yi waɗannan jawabai ne yayin da yake gabatar da huɗuba a kan mambari, inda ya nuna rashin jin daɗinsa game da irin waɗannan matakai, tare da kiran gwamnati da ƙara bibiyar dokoki na gidan sojoji. Haka zalika malam ya tsokaci game da fitintunin yaɗa tsiraici a manhajar TikTok, WhatsApp da sauransu, wanda hakan ƙofa ce ta sababbin bala'i da musibu su tunkaro Najeriya.
A 'yan kwanakin nan mun samu wata ƙadiyya da ta zama hadithul majalis na wani bawan Allah sojan ruwa da ake cewa Seaman Abbas, wanda ya yi laifi ko aka ambaci ya yi laifi, aka tsare shi kusan shekara 5 zuwa 6 yana tsare, wanda matarsa ta yi tattaki zuwa wani gidan rediyo da ake cewa Brekete Family a ƙarƙashin wani Ahmad Isa, in na faɗa daidai. To babu ko shakka duk wanda ya ji wannan zai tausaya kuma zai jinjina abin da ya faru. Sai dai ɗazu nake gani a program ɗinsu ina kan hanya cewa wannan soja alhamdulillahi an samu an sako shi. Bayan an sako wannan soja sai labari ya biye baya cewa wannan soja ba kaɗai sako shi aka yi ba, sai da aka haɗa mashi da kora aka sallame shi a hali da yake ciki na rashin lafiya hankali da kuma rashin lafiyar gangan jiki. Irin waɗannan matsaloli idan sun taso ba kaɗai za ka kalle su da idon tausayi ba, ko a'a da idon ɓangaranci, za ka kalle su da kowane ɓangare. Na farko dai muna cikin waɗanda muke jinjinawa shi wannan Ahmad Isa na Brekete Family, domin idan ba dan maganar ta zama canca kwato ba, wannan soja Allah kaɗai ya san da zai fita, saboda mantawa za a yi da shi. Kamar yadda yanzu haka in ka kai ziyara prison za ka ga mutane bil asharati da ɗaruruwa ma ba gomomi ba suna nan a ajiye, wato ba a kula da al'amarinsu ba, ba su ma san matsayinsu ba. Wannan yana daga cikin sakacin hukuma a ƙasarmu, wannan kuskure ne. To wannan soja Allah ya kawo masa mafita dalilin matarsa da ta kawo koke. Wannan koke da ta kawo ya taimaka magana ta fatsama, wannan ya janyo dalilin sallama shi dai daga kulle shi da aka yi. To amma wannan magana kora, to magana ce da take da haɗari ga wani mutum ya ce zai shiga ciki. Me dalili? Sojoji da navy da army ko police ko wane ne suna da tsare-tsarensu wanda ƙila ni ban sani ba, kai ma baka sani ba. Suna da dokokin da idan an taka za su hukunta mutum hukunci mai tsanani. Idan za ka yi wa soja adalci, to a ƙasar nan ma iya cewa su suka rage da tarbiyya da ladabi a cikin dai ma'aikata. Su suka rage da tarbiyya da ladabi, domin tsakani ga Allah idan muka auna su musamman da 'yan sanda za mu ga abin ba ɗaya ba ne. Su soja har yanzu sojojin ne. Su kuma idan aka ce suna da tsari, suna da dokokinsu, to babu ko shakka akwai buƙatar a yi masu adalci, kar a yi masu saurin shishigi a kan sha'aninsu. Mu abin da muke cewa shine babu ko shakka sojoji, navy ne, army ne, dukkanku da air force da sauransu, mun shaida ku mutane ne ku masu ladabi, mutane ne ku masu tsari, kuma kuna bin ƙa'ida. Abin da muke fata daga wurinku shine ku yi wa mutane cikakken bayani, wai menene haƙiƙanin laifin wannan soja, wannan Seaman Abbas, menene laifin da ya aikata haƙiƙatan? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, menene doka ta tanada a tsarinku? Kora ne, ɗauri ne, hukunci ne? Yana da kyau a yi wa mutane bayani, ba kaɗai a ga wani hoto ba, wani da farar riga, wani riƙe da takarda cewa wannan an sallame shi. Wannan zai sa al'umma su munana muku zato, su yi zaton ƙila kun zalunce shi ne, alhali kuma ƙila kuna da dalilai da zai sa a kore shi. Don mu muna goyon bayan wanda ya saba da irin sabawa da ta cancanci kora, a hukunta shi a kore shi ɗin, saboda kada ya ɓata wannan aiki mai daraja. To amma kowane ne muna fatar a yi masa adalci. Wannan shine kiran mu, a yi masa adalci. Sannan a lura da yadda al'amura suke. Yawan ba yara horo matasa a aiki na sanin makami Da yaƙi kuma daga baya a kori mutum, akwai haɗari ga ƙasa. Akwai haɗari, ya kamata a yi tunani. Akwai hanyoyi da dama da za a yi abin da ya kamata. Ba ma zargin hukumar Navy da ƙetare iyaka tun da ba mu san haƙiƙanin abin da ya yi ba. Kamar yadda shi kuma ba za mu yi wata magana a kansa ba, illa mu taya shi murna da Allah ya sa ya fito daga ɗauri. Sannan mu roƙa masa Allah a matsayinsa na ɗan uwanmu, Allah ya bashi mafita. Ita kuma wannan mata tashi da ta jajirce, ta tsaya tsayin daka, muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi. Wannan Barkata Family, Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda suke yi daidai, Allah ya taimake su akai. Inda suke yin kuskure, Allah ya ba su iko su gyara. Babu ko shakka ba wani mutum da ya wuce kuskure, ko wane ne shi. To don haka muna kira ga tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa jami'an tsaro gaba ɗaya, a tsaya a duba al'amarin wannan soja, a yi masa adalci, a san menene haƙiƙanin abin da ya faru. Kada a bar mutane cikin duhu, tunda yanzu matsalar ta fita waje, ta wuce iyaku da shi, ta zama hadda al'umma. Batun wani ya buɗe baki ya ce wai civilian su daina sa baki a harkar soja, ai bai taso ba. Sojojin nan ai ƙannenmu ne. Kaga ko al'amarin su ya dame mu. Ni da nake magana da kai ina da ƙanne biyu a Navy, ubanmu guda. Kaga ko ni baka cewa ba ruwana, ko ba ka ba? Abin da ya faru da wannan gobe yana iya faruwa da su. Ya za ka ce ba ruwana? Ai ƴaƴanmu ne muke haihuwa muke ba ku su. A ce ba ruwanmu? Mu haifi ƴaƴa mu ba ku su yi aiki, ku ce ba ruwanmu? Akwai ruwanmu mana. Abin da ya shafi soja akwai ruwanmu. In an cuci soja za mu tsaya haƙƙin sai fita. In soja ya yi cuta za mu tsaya a tabbatar an karɓi haƙƙi a hannunsa. Saboda mu 'yan ƙasa ne. Duk wanda yake wa ƙasa aiki, har shugaban ƙasa, shi ma ai public servant ne, al'umma yake wa aiki. Bai yi wa abin da ya shafi shugaban ƙasa a ce ba ruwanmu. Sojoji akwai ruwanmu da sha'aninku, don an ɗauke ku ku yi mana aiki ne. 'Yan sanda akwai ruwanmu cikin sha'aninku. Don aka magana cewa ba ruwanmu ai ba taso ba. Magana ce da ta shafe mu. Kuma wannan maganar da ake yi, ai 'ya'ya gare shi, ko ba haka ba? Mata gare shi. Mecece makoman rayuwarsa? Mecece makoman lafiyarsa? Shekarun da ya kwashe yana wannan aiki, yaya makoman wannan lamari? Duka shi yasa muka ce a tattara a duba. Ba mu goyi bayan ku ba, ba mu goyi bayansa ba, amma a duba wannan abu a bisa adalci, a yi abin da ya dace. Allah ya ba da iko. Wannan gaba ta farko kenan fa. Idan mun koma abu na biyu, muna amfani da wannan dama wajen ƙara tunatar da gwamnati. Gwamnati, ba za mu daina magana akan gwamnati ba. Muna tuna muku halin da al'umma suke ciki na tsananin ƙuncin abinci da ƙuncin rashin lafiya da halin ƙaƙanikayi. Akwai buƙatar gwamnati ta tsaya tsayin daka ta yi duba akan sha'anin al'umma a Najeriya. Abu na gaba, a wannan ɗan tsakani babu ko shakka mun samu jarabawa ta mutanen da suke aiki ɓangaren social media. Idan malami ya tsaya ya wa'azi ko ya karantar ko ya tunatar, maimakon a bar wa'azin nan a yadda yake, sai yara 'yan social media masu neman kuɗi da media sai su je su yanke inda suka ga dama, su ɗauko hoton wani malami ko wani jami'i sai su haɗa domin neman haɗa husuma ko haɗa fitina a tsakanin al'umma. Ba ka da iko idan na yi magana ka ɗau hoton wani mutum ka sa in ba da izini na, ba ka da wannan iko. Idan ka yi haka ne don ka samu followers a duniya, sannan ka haɗa husuma, ka sani idan alƙiyama ta tsaya wannan aikin naka Allah zai tambaye ka akan shi. Ɗan jarida ne kai, ɗan wane ne kai, wallahi duk abin da ka furta sai Allah ya tambaye ka akan shi. Ɗarin kafafen sadarwa tun daga Facebook zuwa WhatsApp zuwa TikTok, Instagram da sauransu, hanyoyin sadarwa na zamani, haɗarin da suke da shi fil mujaharati bil ma'asi, wajen bayyana saɓo ɓaro-ɓaro. Haɗarin waɗannan kafafe wajen bayyana saɓo ɓaro-ɓaro, wato ka iya cewa haɗarin waɗannan kafafe wajen tsokanar Allah. Na san an gane magana. Wurin tsokanar Allah mahalicci, Mu sani bayyana sabo shine bankaɗo abinda bawa ya aikata na sabo, Allah ya rufa masa asiri. Muna ganewa? Da Allah zai tona mana asiri mu duka nan, ba mai ƙara ganin wani da mutunci. Kowa mai sabo ne, kuma kowa ya san abin da yake yi tsakaninsa da Ubangiji. Kuma shi Allah daga cikin sunansa da siffofinsa sattaru ne, Allah mai lullubewa ne, mai rufewa ne. Sai mutum ya yi ta sabo, babu wanda ya san yana yi sai dai Ubangijinsa. To da haka idan Allah ya rufa maka asiri a matsayinka na mai sabo, sai ka zo ka kafe kyamara kana bayyana wannan sabo, ka an yi haddisa biha tafakhuran, ka ga mutum yana yin bayanin saɓon, yana alfahari, yana faɗa, eh, mu ne muka yi kaza, ko uban wani ya haife ni, ni ɗan kaza ne. Mutum yana saɓo, yana ashar, yana zagi, gashi ya kafa kyamara. Kai, wato wauta mataki-mataki ne. Wata rana ‘ya'yanka za su gani, su san cewa ‘ya'yan mutumin banza ne su, ba za su ji daɗi ba. Wata rana jikokinka za su gani, su ganka tsirara ko da ɗan guntun wando, ko su ganki tsirara ko da ɗan guntun wando, kina zage-zage, kana zage-zage, ko kana faɗar abin da ka ga dama mara alheri. Amma dai ranar tana zuwa. Wannan a duniya tozarci ne, nan gaba ‘ya'yanka su ga abin da kai na rashin kyau, a ƙara tafiya gaba jikokinka su gani, jikokin jikokinka su gani, a yi masu gori, a zage su. Wannan ƙaramin matsala ce ai, sai an je gaban Allah mutum zai gane ashe bai da wayo, ashe a duniya yana cikin wawaye bai sani ba, yana wauta bai sani ba. So don haka idan bawa ya bankaɗo abin da yake aikatawa a matsayin alfahari, yana ganin ya isa, koko yana ganin istihana, abin ma ba komi ba ne, yau dan na fito tsirara a TikTok sai ne wannan ai ba komi ba ne, zamaninmu ne, ina matashiya ga komi ya cika, na kai mace, ai dole in nuna wa duniya gabana da bayana, kowa ya ganni tsaf ya san na cika dam. Habawa, je ki duba kakakki, za ki ga fuskarta ta yi zane-zane, ta yi layi, ba mai sha'awarta, ƙashi ya bayyana, in ma tana da rai bata mutu ba. Je ki duba kakakki, kina nan za ki kai inda take, ko ba haka ba? Yanzu kina da nono ko? Da ba a haife ki da shi ba ya zo, to zai wuce. Za ki koma duk duniya ba mai son ki sai dole. Za a kai lokacin ba a yi wa Allah izgili. Allah ka tsare mu. So don haka yana daga cikin illa babba na yaɗa saɓo. Saɓo yana gayyato wasu su zo su aikata. Wance ta yi rawa a TikTok, ni ma ina da shafi, bari in ɗan juya. Wancan ya yi maganganu, ya yi zage-zage a TikTok, shi ma wancan bari ya yi. Wa takfirul munkarati fil mujtama, nan ne ake samun mummuna aiki ya yaɗu fil mujtama, a cikin society, a gari munanan ayyuka su yaɗu. Idan aka ce maka 'yar musulma tana iya fitowa ce wani abun, zaka ce ba zai yiwu ba. Amma abin da ake ce mai laya wai kiyaye mai zamani, lokaci yayi da 'ya'yan musulmi da sunan musulunci za su fito su yi wa musuluncin isgili. Kai, ina ganin wani bala'in da 'ya'yanmu ke aikatawa, 'ya'yan waɗancan ma ba su yi. 'Ya'yanmu, abin da 'ya'yanmu ke yi, 'ya'yan waɗancan ba su yi. Wana'am, gaskiya ne, kowane ɗan adam mai kuskure ne, mun yadda. Ta kawo minhu zalla, kaga mutum in dai ba annabi ba ne shi, wallahi wata rana sai an ga faɗuwar shi, sai ya aikata abin da za a ce a sha, saboda ɗan adam ne, kowane ne. Wata rana ya fushi, ya yi zage-zage, a cewa ne ce to na tuba. Wata rana ya aikata kaza, wata rana kuma ya aikata kaza. Duk wani mutum da ka sani ta kawo minhu zalla, yana kure mana, in dai ba annabi ba ne, kowane ne. To kaji, sannan yana aikata sabo, wala rubbama asarra alaiha daharan. Ta yi mutum kaga yana sabo har ya doge da sabon dogon lokaci. Akwai wanda ba ga tun yana matashi yake shan giya har ya tsufa. Tun yana matashi yake aikata sabo har girma ya zo masa, asarra alaiha daharan, ya doge akan sabon ya ki bari tsawon zamani. Haka za ka gani wani kuma ga irin nashi, wancan ga kalan nashi.
Sai dai alwuqu'u fil ma'siyati, fadawa cikin sabo abu ne wanda Allah ya dora bayi a kai, dole bayin Allah sai sun saba wa Allah. Sai dai mutumin kirki ya asillaha wa yatu, na ƙwarai yana saba wa Allah ne ya kuma je wajen Allah neman sulhu. Ya Allah, ni ne na aikata kaza, ɗazuma na yi kaza, jiya da shekaran jiya ba ban bari ba, ya Allah mun afuwa, yafe mun, ban ƙarawa. Allah ya ce je ka bawa na, na yafe maka, je ka na yafe ma. Sai kuma an jima ya sake yi, ya dawo, ni ne na ɗazu ya Allah, na dawo kuma na sake yi. Ce bawa na, je ka na yafe maka. Haka Allah zai ta yafe wa bawa. Allah mun gode maka. Malam Allah Allah ne. Allah ya ce je ka na yafe maka. To sai dai a ina ne matsala take? Walimadhal mujahara, menene yasa dole saɓon sai an zo an bayyana shi? Maganar da muke yi shine bambancin sabo da bayyana me sabo. Akwai bambanci tsakanin sabo da bayyana sabo, ko ka ce tallata sabo, ko ka ce tsokanar Ubangiji. Ai akwai bambanci. A ƙwarai kuwa, bambancin ma a fili yake. Sabo, eh, Allah kai mana iyaka. Wai dole ne sai an tsokani Allah? Dole sai an buɗe gidajen giya ko ina ratata? Dole ne sai an buɗe wuraren saɓon Allah? Dole sai an yi haka? Manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya ce, ya ma'asharal muhajiri, ya ku mutanen Makka da kuka yo hijira muka taho Madina, khamsun idhabtulitum bihinna, akwai abubuwa guda biyar idan aka jarabce ku da su, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Annabi ya ce ina neman tsarin Allah ya sa kar ku gansu, ya zama lokacin ba ku nan. Na ɗaya, annabi ya ce lam tazharil fahishatu fi qaumin qattu, ba yadda za a yi alfasha ta bayyana cikin wasu mutane, ai ta alfasha yadda aka ga dama. Idan za a yi buki, in an yi aure, ƙauyawa dai a yi dina, a yi wannan saɓo iri-iri. Wai wata ce ta zo ta tadda an yi aure, mijinta yana ɗan da alaƙa da addini. Aka yi aure, sai aka kira DJ da kiɗe-kiɗe da sunan cewa za a yi walima, hada malamai aka kira da raunda su ne a gaba. Matan nan da yake gidan a hannunta yake. Sai idan Allah ya jarabce ka gidanka ya kubce a hannunka ya koma hannun mace, musamman tana taya ka ce fa ne, akwai matsala. Matan nan tana shigowa gida, tana shigowa wannan filin taron dina, sai ta ce me zan ji? Na ji shiru ne, wai mutuwa aka yi nan wurin mutuwa ne? Ina DJ? Don me na biya ka? A saka mani sauti. DJ ya saka sauti, rakatab rakatab aka yi ta yi. DJ an biya shi kuɗi, ya zo ya yi shiru, ga malamai zaune da rauna, aka saka wannan kiɗi kikikin kiɗi ana ta yi. Shi yawa kaga buki kenan. Aka ci gaba da yi. Kai ko miji mai za ka yi? Sai kallo, gida ya kwaci. Kai Allah ka raba mu da irin wannan masifa. Mutum ya koma mai rauni, mace tana yadda ta ga dama, ta tasarrafu kaifa ma ta sha. Kai wannan lalacewa, Allah ka tsare mu da ita. Kuma haka aka ci gaba da kiɗa, ba a ji kunyar limaman nan ba. Sai dai an jima wani limami kamar za shi kama ruwa sai ya kama kansa, wancan ma ya tashi kamar za shi kama ruwa sai ya kama kansa. Haka dai aka ci gaba da tafiya ɗaya bayan ɗaya, saboda wuri ya lalace. Tana tambaya nan wurin mutuwa ne? Ashe ba ta manta da mutuwa ba. Amma a ci gaba da kiɗa, a tsokani Allah, kuma wai a ce wannan auren wai zai albarka. Malam, mu ne fa wanda za a ɗaura aure a ce an zo dina, mutum ya tsaya a matsayinsa na uban ɗiya, uban ɗiya, sai kuma uban ɗa, sai uwar ɗiya, sai uwar ɗa. A ce to yanzu muna so a kira uban ɗiya ya nuna mana murna. Sai ya fito, sirikinsa na zaune da danginsa, yara ƙanana, ‘ya'yansa da jikoki, sai ka gan shi ƙato da shi ga shekaru na banza, ana kiɗa yana rawa kamar ɗan biri gaban jama'a. Baya kunyar Allah, baya kunyar Annabi Muhammad, baya kunyar shekarun da Allah ya bashi, yana rawa gaban sirikinsa. An jima kuma wai yana son mutunci. To wannan rawa kenan daga baban ango, mun gode, je ka zauna. Ina ato ba haka suke yi ba? Ina baban amarya? Shi ma ya zo yi rashin mutunci, ce kai baban amarya fi ka iyawa.
Yanzu dai baban amarya shi ya ci kyauta saboda ya fi fitsara. Ce to yanzu wannan abin duk kuna gani ai. Yani wata wallahi abin da yake ban mamaki, waɗannan mutane ko dai taɓaɓɓu ne. Ya? In dai ba taɓuwa ba, malam, ko dai shekarunmu nan na tsaka-tsakiya wani abin ba na yi shi ba. A ce na haifi ɗiya har na aurar da ita, ce kuma ni ne ke rawa. Ai in an girma san an girma. Sai a ce to yanzu za a kira ango da amarya, ta sa matsatsin kaya, tsukakkun kaya, a zo a yi fitsara, wai a wannan auren za a haifi ɗan arziki. Anya kai a koma a duba. Ashe kaga ƴaƴanmu ta inda suke biyowa hanya ce da ba ta bullewa. Mu ga kanmu gaskiya, a tsokani Allah, a yi fitsara, kai da Allah ya maka ni'ima ya baka mata. Allah ka gyara zuciyarmu. Magana ba daɗi, ni ma ba daɗinta nake ji ba, to amma tun da gaskiya ce. Annabi ya ce alfasha ba za ta yaɗu cikin wasu al'umma ba, a wayi gari sun bayyana alfasha, ko ta ina alfasha kake gani, face Allah ya sake musu ciwo ɗa'un. A wayi gari Allah ya sako musu ciwon da za a yi ta mutuwa, corona ne da sauransu. To kaji wal auja da yunwa, kai ka ce yanzu muna cikin ƙoshi, yanzu cikin me ake? Har tafasa ake ci a garuruwa, tafasa. Ka kusan da kaga an ci tafasa, to an koma kamar dai shanu. Tafasa, Allah zai sako yunwa. Yaya? To kaji, ashe kaga matsalar mu ba Tinubu ba ne, tsakanin mu da Allah ne ba kyau. To kaji, shi Tinubu bai wuce dan aike ba, Allah ya jarabce shi da mu ne ɗanɗana mana azaba. Idan ma muka yi ta addu'a ya wuce, zai wuce, sai wanda ya fi shi bala'i ya zo. In dai ba mu daina ba. A to na jiya ba matsawa muka yi da addu'a ya tafi ba, da ya tafi wannan ya zo ba gara wancan ba, irin garar da ba daɗi, ko ba haka ba? Za a ce gara wancan. Eh, ka ɗauka tun da ake yi, in dai ba lokacin Alhaji Umaru Musa ba, tun da aka fara demokaradiyya ba samu sauƙi ba. Shi ma zuciya ce da kyau, kuma lokacin mun ɗan tuba. Yanzu da kaga muna shan wahala, wannan Allah ya kawo shi ne ɗanɗana mana azaba. Saboda da ka gan mu nan ba mu da kirki, ba mu da kirki, ba mu da kyau. Duk wanda ya samu damar wani, wayar ɗan uwanka ta faɗi kana kallo ka ɗauka ka riƙe, kuma ka ce wani ɓarawo, kai menene? Eh? Ko me ka tsinta? Ka duba askari. Man iltaqaba ma tashuhu bihi al-anfusu adatan lazimahu ta'rifuhu sanatan min ghairi mulazamatin. Ka duba littafin furu'a. Wanda ya tsinci wani abin da shi ma yana rowa, in nashi ne ya faɗi zai ɗauka, lazimahu ta'rifuhu sana, sai ya shekara yana cigiya. Ba kullum sai ya je masallaci cigiya ba, amma lokaci bayan lokaci ci gaba da cigiya. Haka muke yanzu. Wani ma sacewa zai a kira ce ya haƙuri ka sai wata wayar wani, wai ya haƙuri ka sai wata. Wani ka rusa shi kenan, ka rusa kasuwancinsa domin komai na cikin wayar. Ba haka muke ba? Ka je ka kira fulamba ya ma aiki, aikin 50,000 ya rubuta ma 150,000. An jima ya zauna shagon mai shayi da kuɗinka yana shan shayi da wainar kwai yana zagin Tinubu. Ba haka muke ba? Ka je ka kira electrician, aikin da bai wuce 200,000 bai rubuta ma 500,000, ya cika aljihunsa da kuɗinka. Ya je shagon mai ɗan wake yana ci yana zagin shugaban ƙasa. Ba haka muke ba? Mai faci in ka kai faci sai ya cuce ka, bakanike sai ya cuce ka, kai ka ce kusan macuta ne mu gaba ɗaya, illa man rahima rabbi. Ku ko 'yan kasuwa ba ma sai an yi magana ba. Wasu lokutan bala'in ma daga wurin ku yake. Kaya sun tashi kun ɗaga, sun sauke kun yi muku. Wannan al'umman malam ko ta rabu da wannan tsohon, wanda zai zo gaba ya hishi bala'i. Sai dai in ta gyara wallahi. Sai in mun gyara wallahi, in ba mu gyara waɗannan mugayen ɗabi'un namu ba, ga hassada, ga baƙin ciki, ga ƙeta, kai malam wannan al'umma ka rasa daga ina take. Wannan al'umma wace iri ce? Sai ka ce ba mabiyan Annabi Muhammadu ba. Ya kamata a ce arne ne yake cuta, ba musulmi ba, ba musulmi ba. Shi yasa Annabi ya nisa ta kanshi da duk mai irin wannan hali, ya ce man ghashana falaysa minna. Wanda ya mana ha'inci, Annabi ya ce tafiyar mu bai ciki.
Ba da shi za mu ba. Dan ha'inci. Ya muke? Shugabanni, shugabanni, tabbas kai da kaga wannan ka san mugu ne. Wancan ma da ka gan shi ka san mugu ne, amma kai ma ƙaramin mugu ne. Allah kuma ya ce wa kazalika nuwalli ba'd zalimina. Allah ya ce haka muke ɗauko ɓangare na mugaye azzalumai mu ɗora su kan wasu azzaluman a ci gaba da bugawa. Ba dai kayi cuta a fulamba ba, to kai ma electrician zai zo cuce ka, mai sa window zai cuce ka, mai abinci zai cuce ka, haka dai za a yi ta cutar ka yadda ka cuci wani Allah zai sa kai ma a cuce ka. Ba haka muke ba? Allah ka sa mu gyara. Na san ba daɗi kuke ji ba, dama za ku ji daɗi ne tunda an faɗi abin da kuke yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na biyu, mutane ba su hana zakka ba cikin dukiyarsu, face Allah ya riƙe ruwan sama, ai ta roƙon ruwa, ai ta roƙon ruwa. Wallahi ba dan dabbobi, in ji manzon Allah ce ba dan dabbobi ba, Allah ya ce bai ba da ruwa. In ba dan dabbobi ba, ƙwari, ruwan sai Allah ya riƙe. Duk mu ji a jikinmu. Abu na uku, mutane ba su tauye mudu ba, tauye mizani da ma'auni, face Allah ya jarabce su da yunwa na shekaru da kuma rashin taimako wa jawrus sultani alaihim, da zaluncin shugabanni. Da zaluncin wa? Shugabanni. Yanzu wani shugaban ne ba zalumi ba? Shugaban ƙasa, gwamnoni, waye ba a zalumi ba a ciki? Mu fa yanzu mun kai a Najeriya mugaye ne ke takara da azzalumai, su ne 'yan takaran gaba ɗaya azzalumai ne ittifaƙan, sai dai muna ɗan ƙwanƙwasawa ne mu ji ɗan ƙaramin azzalumi wanda bala'in shi bai kai na wancan ba, sai mu zaɓo shi. Ba wa magana ake ba ta adili, a'a, jeren giyan 'yan takara azzalumai wanda babu wanda bai da tabon zalunci, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba biyar ba, ba goma ba, dukkan su haka suke 'yan takaran gaba ɗaya ba wanda ba azzalumi ba, gaba ɗayansu. Amma so muke mu samu mai ɗan sauƙi sauƙi, shi ma ya ƙi samuwa. Eh, ka ce dai kamar Allah na ce mana da sauran shan wuyarku tukuna koma masallaci a tuba, dan ana so a samu sauƙi ya shiga masallaci. Na huɗu, ba yadda za a yi to kaji al'umma a waye gari su karya alƙawarin da suka ɗauka wa Allah, alƙawarin da suka ɗauka manzon Allah, face Allah ya ɗauko maƙiyansu ya ɗora a kansu. Kai, wannan magana kai ka san ita kaɗai ta ishe mu koma mu tunani, ita kaɗai. Na ƙarshe, matuƙar shugabanni ba za su yi hukunci da ƙur'ani ba, to lallai Allah zai sa fitina tsakaninmu, kullum rigima za mu yi tsakaninmu, can an kashe ƙabila da ƙabila, yare da yare, musulmi da kirista. Allah ya gyara zuciyarmu. Duk wanda ya dubi wannan al'umma a yau, ya dubi yanayin al'ummar, to zai ga al'amura na mamaki. Domin al'umman nan tamu tana fama da ciwo iri-iri, ciwon hassada, ciwon kaza, ciwon kaza, ciwon kaza. Kuma ciwon da al'umma ke fama da shi ciwo ne mai mugun haɗari. Haɗari. Wannan ciwo shine ciwon bayyana sabo. Mutum ya yi sabo cikin dare, a wayi gari da safe yana cewa ai jiya mun cashe, tabbas za a casa ka kuwa. Kware kuwa, ce jiya ai wajen bikin wane mun cashe, mun juya, hai ai an yi abubuwa jiya da daddare, shi yasa ba ban samu sallah asuba ba yau. Jikinka zai gaya maka bari ka shiga hannun mala'iku. Hanyoyin sadarwa na zamani, mutum yana fitowa yana faɗan tsiyar da ya yi jiya da daddare, sai a wayi gari wannan barna ta yaɗu tsakanin mutane, tun mutum na jin labari har ya ga abin ɓaro-ɓaro, ƙuru-ƙuru. To kaji, aikata irin wannan fa alama ce ta sharri na hanya zai iso gare mu. Idan aka wayi gari munkari, mummunan aiki ya yaɗu a tsakanin al'umma, sharri na hanya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul nisa ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i. Allah baya son bayyana sabo, baya son magana ta batsa, magana ta fitsara, magana ta rashin kunya, magana ta rashin tausayi. Allah baya son mummunan magana illa man zulima, sai wanda aka zalunta. Shi kaɗai ke iya fitowa ya ce Allah ka saka min daga azalimi. Yawwa, ba mai iya hana mutane su ce gwamnan mu Allah mai kaza, a shugaban ƙasa Allah mai kaza, wannan ba kai saka hana mutane ba, dole su faɗa. Da an matse su, an matse su, su ma dole su Dole su haɗi. Ba wanda zai ce ba za su yi, dole su haɗi. Sun matsu ne. Kaji? A'a,